Ki yi ƙoƙari ki fahimci mijinki ta fuskar kwatantawa, hararowa, domin ba za ki iya jin abin da yake ji ba, ba za ki iya gane abin da yake tunani a kansa ko yake damunsa ko yake zamanto mai matsala 100% ba. Amma ki yi ƙoƙari ki hasashe, ki hararo, ki kamanta. Sannan shi ma namiji ya yi ƙoƙarin ya hasashe, ya hararo, ya kamanta me matsalolin da wance take kuka a kansu ko take shiga cikinsu a matsayinta na 'ya mace. Wallahi ina ƙalubalantar ki ki ce kin gane zafin fita a je a nemo kullum yau da gobe a dawo a dinga miƙa. Ba za ki gane, saboda Allah bai aza ki a wannan gurbin. Ku tambayi matan matafiya waɗanda mazajensu suke tafiya su bar su a gida. Ba fa nata ba ne kuɗin, ba ta yayi ya tafi. Amma mama za a siyo kaza, ungo. Umma za a siyo kaza, ungo. Mama kaza ya ƙare, wai ni komai ya ƙare a gina yake jikin. Saboda me? Ba layin ki ba ne ba. Kamar yadda yanzu da za ki fita unguwa ki bar shi a gida da yara, ki ce ya kula da su na yini guda, in kika da Allah kaɗai ya san tarin mitar da za a yi miki da irin laifukan da zai miki lissafi, saboda me? Ba layinsa ba ne. To mu fahimci waɗannan furuk ɗin da irin bambancin da muke da shi a halitta, bambancin da muke da shi ta irin ma'ana nauye-nauyen da aka ɗora mana a rayuwa, bambancin da muke da shi na irin ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na jinsi wanda muka sha bamban. Yanzu zan ƙalubalanci kowane namiji akan cewa wallahi bai san wane irin yanayi mace take shiga a sakamakon goyon ciki da haife shi ba. Bai sani ba, kuma ba zai taɓa ganewa. Ko zai gane? Ba zai gane ba. Ita kaɗai ta san me take shiga. Ita kaɗai ta san irin lakhbata, irin hargitsewar al'amuranta da rayuwa suke yi ma da rayuwarta take yi da kunci da damuwa da kaza take shiga a irin wannan yanayin. Watan tana da yaron ciki, kowa ma kamar ta bige shi, kowa ma haushin shi take ji, damuwa da an yi magana sai zafin rai. Kuma ita ma ba wai tana yi ba ne dan son kanta. Lokacin da duk namiji ya ƙi ya ƙememe ya fahimci wannan matsalar tata, in ta faɗa zai ga da gangan ta mai, in ta faɗa zai ga tana istiglalin shi ne, ko so take yi kawai saboda tana da juna biyu yanzu sai ta yi min abin da kaza, sai na lallaɓa ta, shi ma yayi boosting ya fito. Za a samu nasara? Ba a samu ba, saboda za ku zauna cikin rashin nutsuwa, watakila har wasu matsalolin su kai ga zuwa rabuwar aure, wanda tun farko abin gashi nan bai taka kara ya karya ba, amma rashin wannan fahimtar ya sa al'amarin ya girma ya zamanto mai matsala. Da haka shi sa har kullum nakan ce masana na halayya ta ɗan adam muna da haƙƙi a kansu a cikin al'umma su fito da irin waɗannan bayanan da ya kamata a ce mun fahimce su a matsayin ma'aurata, a matsayin masu shirin aure, a matsayin ma masu mu'amala da juna. Yanzu in kina da yarinya matashiya a cikin gida, kaddara ko baki san kwanakin uzurinta na wata ba, wallahi akwai tasarrufat ɗin da tana fara za ki gane cewa ta riski kwanakin damuwa. Ki yi magana ai banza, ai shiru, ai ta ɗacin rai, ai ta kumbura, ana ne ke ma mahaifiyarta kenan. To ina ga kuma miji, in bai fahimci cewa mace tana shiga irin wannan yanayin duk wata, in watan nan lokacin da ya zo to yi mata uzuri, lallaba ta dan a zauna lafiya. To amma ina wani namijin gani yake a'a idan na yi wannan na ci baya, ƙarya ma ake wannan kawai, ke ba za ki haƙuri ba, ba za to ni laifi na miki, ni kaza na miki. Ita kuma tana ganin to ni dan me ba za ka fahimce ni inda nake ce, ko ba zai gane ba. Amma yayi ƙoƙarin ya kamanta, yayi ƙoƙarin ya hararo, to shine sai ya sa rayuwar ta zamanto an samu balance. Ba ni gane me kake ciki 100% sai lokacin da na hau mataki irin naka. Shi kuma namiji ba zai taɓa zamowa mace ba, mace ma ba ta taɓa zamowa namiji ba, amma sai a yi wa juna uzuri. Shi sa ya ga iyayenmu wasu abubuwan idan yaro misali an yi faɗa ko an yi nasiha ko an yi abu kaza ya sai a ce in kika girma za ki gane me nake nufi. Ko ba haka ake cewa ba? Za ki gane me nake nufi in kika girma. Kuma wallahi kina gane wani lokacin da duk kika iso wannan lokacin, daga lokacin da kika gane wannan kalmar da aka gaya miki, sai ki ga kadarin iyayenki yayi ne yayi sama. Sai ki gane me yasa suke jin tsoro idan zan fita daga gida ni kadai, me yasa in suka ganni da kawar da ba su nutsu ba suke shiga damuwa da rashin nutsuwa. Ba wai ni ce ba su yarda da ni ba, ashe matsala suke gani. Amma ni a lokacin bana ganin matsala saboda ban kai me ba, ban kai in gane. Da haka dai abin da nake so in ce mana shine lallai akwai buƙatar ma'aurata idan har suna so su samu nasara a rayuwar aure, to ya zamanto sun samu wayewa gwargwadon hali na bambance-bambance da yake tsakanin namiji da mace, domin su fahimci wannan bambance-bambancen su sanya shi a cikin mu'amalarsu da zamantakewarsu, saboda su yi wa juna uzuri lokacin da ya kamata a ba da uzuri, su yi ƙoƙari su yi abin da wannan ɓangare yake buƙata lokacin da ya shiga wani yanayi.